Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai da muke bibiyan wannan shafi ta Asir Islam TV, faɗakarwa ce kamar haka, kwance ɗaya, biyu zuwa uku. A yau mun wayi gari cikin rana ta Idin Nasara, shine rana ta murnan haihuwan Annabi Isa a wajen su ɗan Allah, mu kuma a wajenmu ɗan Maryam. Duk inda Kur'ani zai kira Annabi Isa, sai ka ji ya danganta shi ga Maryam. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum, zalika Isa ibn Maryam. To, a yau an waye gari ciki Idi ta Nasara, wanda da yawa musulmai da dama sun fada cikin wani yanayi ta saban Allah a cikin wannan rana. Kusan tare da su ake gudanar da wannan biki. Ba wai zan magana ba ne akan cin abincin da suka kawo ko kyaututtukan da suke bawa don bikin rana. A zan magana ne akan matsala ce guda ɗaya, matsala ta taya su murnar zagayowar rana. Kamar yadda musulmi in ya haɗa dan uwan shi musulmi yake wato ainihin masa barka da sallah karama ko babba, haka nan ma musulmi ya haɗu da Kirista zai mashi barka da Kirsimeti. Happy Christmas da mutane suke ya saba ma addinin Musulunci. Idan ka ɗauki wannan a matsayin kyautatawa gare su ko faranta musu, to kar ka manta ka sani kana bakanta ma Ubangijin rai. Da yawa musulmai sun wayi gari cikin ikirari da da'awan son Allah da manzansa, kuma Allah da kansa ya sha sharaɗin idan kana son sa, kai manzonsa ta'a. Allah ya ce: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Allah madaukakin sarki ya ce idan kuna son Allah, ku bi manzon Allah, Allah da kansa zai so ku. Shi yasa wani mai baiti yake cewa: "In kunta sadiqan fi hubbihi la abatahu, innal muhibba lil muhibbi mudhi'u." Inda da gaske kana son Allah, kana da awan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle da kai masa biyayya, domin lalle wanda yake kiraran son mutum, lalle yana masa abubuwan da zai faranta masa rai. Allah Ubangiji ta a cikin bayina akwai wa'inda suna so na, ina son su, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wato suna son sa, shi ma yana son su. Sannan suna shauƙin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yana shauƙin su. Sannan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya musu umarni, suna gaggawa su aikata, idan ya hana su, suna gaggawa su daina. Sai sa Allah ya ce: "Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama." Akan abin da ya shafi Kirsimeti da Happy Christmas wanda musulmai suke yi, idan da ka san munin kalman da girmanta a wajen Allah, ba za ka yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna illanta: takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sama ta kusa ta faɗo, ƙasa ya kusa ya dagargace, duwatsu sun kusa su tsatsage, ba dan komai ba saboda an ce Allah yana da ɗa. Kuma Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Kuma Suratul Kafirun ta bambanta mu, ta raba mana gaddama tsakaninmu da Kiristoci akan da'awar da suke ta cewa Allah yana da ɗa ko wani shashi na kafircin su. Musulmi ba zai musharaka da su ba wajen taimaka musu a harkan kafirci. Shi yasa Allah ya ce: "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliyadin." Addinin ku na gare ku, na gare ni, kowa ya nashi. Bai halatta ga musulmi ba a matsayinsa na wanda yake mabiyin manzon Allah, masoyin Annabi, ba a baki ba, a cikin ɗabi'a da aiki da kuma koyi, ya zamanto cewa ya yi bara'a da wannan kalma da suke ta Happy Christmas, haihuwan Annabi Isa ɗan Allah a wajensu.
Mu kuma mun sani cewa Annabi Isa dan Maryam ne, ba dan Allah ba. Saboda haka idan musulmi ya matsa wajen faɗin irin wayannan kalmomi dan faranta ma sauran arna rai, dan taimaka musu akan harkansu ta wato ainihin kafirci, to ya sani in ya matsa zai iya yarda, zai iya barin addinin Musulunci. Yana da kyau ku kiyaye furushin ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya yake cewa akwai lokacin da za a waye gari cikin wannan duniyar, musulmi zai waye gari da imani, kafin ya kai yamma ya yarda, ko kuma ya kai yammaci yana mai imani, kafin a waye gari ya yarda ya ba addininsa. Ba don komai ba, saboda irin furucocin da muke yi marasa amfani. Ka sani kai musulmi ne, su ba su taɓa bari addinin su don su maka biyayya a matsayinka na musulmi ba, don su taya ka koyi akan happy sallah. Yadda su suke faɗin happy Christmas, su ba sa faɗin happy sallah haka kamar yadda mu muke yi. Yana da kyau ka gane cewa addinin Musulunci ya tsara maka da yadda za ka yi a rayuwa. Akwai abin da an halatta maka, akwai abin da ba halatta maka ba. Mu riƙa bibiyan malamai, muna jin hukunce-hukuncen al'amura kafin mu zartar da su. In ba haka ba, za mu faɗa ramin da tsalla ɗaya za a shiga, a tsalla dubu ba a fito ba. Da haka yan uwa, ku kiyaye wannan da kyau. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya shirye da ni da ku baki ɗaya. Allah kuma ya samu kuɗa ku akan irin wannan kuskure da muke yi. Da haka ni ne dan uwan Rashid bin Alqasim Asad Islam. Domin ci gaba da samun bayanai ko karantarwa ko faɗakarwa irin wannan, za ku iya ci gaba da danna subscribe a wannan shafi da alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun wayannan faɗakarwa. Allah nake roƙo ya.